A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, leka gidan kowa. A wannan fili namu na musamman na mu gudu tare mu tsira tare. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wannan fili namu, kamar da na faɗa, fili na mu gudu tare mu tsira tare. Yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, idan mai komi mai kowa ya yarda, za mu yi dubi ne game da wannan wata na Zulhijja. Kafin mu ce komi a watan Zulhijja, za mu yi dubi ne mu gani a rayuwa ya kamata mu san dukkan abin da aka ce yana da muhimmanci a rayuwa, ko kuma an ambace shi da wani wuri, wani lokaci na musamman. Mun san lokaci ita karan kanta ni'ima ce wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam. Cikin neman lokaci mun sani akwai dare, akwai yini, akwai watanni, akwai sasattaki, sannan akwai shekaru, sannan akwai lokuta na musamman. Lokuta na musamman irin lokacin sallan asuba, azahar, la'asar, magariba da isha'i, lokuta da za a yi aure, lokacin aihuwa, lokutan komai halaka Allah subhanahu wata'ala ya tsara mana. Wannan wata na musamman ya kamata mu sani ba wai sai an kai wannan wata na musamman ba, ko kuma a ce wannan kwanaki 10 da ake magana a cikin Zulhijja ba shine abin dubawa ba. Abin dubawa, menene mutum zai ribata a cikin waɗannan kwanaki 10? Cikin abin da ya kamata mu duba yau, mu duba duk lokacin da aka ce za mu yi biki, za mu je mu sai kaya, za mu shiri, shiri na musamman akan wannan abin da za mu yi. Duk lokacin da za a ce za ka je makaranta, za ka yi shiri na musamman. Duk lokacin da aka zo aka ce a'a, ga lokaci ya zo, za mu je wurin shugaban ƙasa, ko kuma za mu je wurin gwamna, za mu je wurin wani attajiri, wannan duka za mu yi musu shiri na musamman. To me yasa duk lokacin da aka ce abu ne na ibada, me yasa ba ma masa shiri na musamman? Yaya za ki yi ki shiri na musamman, yar uwa? Yaya za ka yi kai shiri na musamman, ɗan uwa? Akwai yadda za mu yi shiri na musamman. Cikin shirin da za mu yi na musamman shine tun ana Zulƙida ya kamata mutum ya yi sharan fage, kamar yadda idan Ramadan ta kusa muke sharan fage, haka duk wani aikin ibada idan za mu yi dole mu yi sharan fage. Cikin sharan fagen nan abin da za mu mutum ya duba zuciyar shi. Mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin jiki akwai wata tsoka. Idan tsokar nan ta yi kyau, dukkan jiki ya yi kyau. Idan tsokar nan ta ɓaci, dukkan jiki ya ɓace. Ya gaya mana shine zuciya. Wannan zuciya namu, zuciyan nan mu sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake gaya mana cewa inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah subhanahu wata'ala baya duban jikikunan mu, baya duban kyawun mu, sai da abin da Allah yake dubawa shine yana duban zukatan mu ne da ayyukan mu. Wannan yasa duk mutum in yana shirin yin ibada, ya yi sharan fage, ya gyara rayuwarsa, ya gyara, ya san ya gyara tsare da mijin shi ko iyayensa ko makota ko 'yan uwa ko wurin sana'a. Ko mutum ya duba cewa idan mutum ya yi laifi, yanzu misali ka yi saɓon Ubangiji, kamar misali mu ce jiya, in ka tuna wani ba za ka tuna wani ba, balle a ce shekaran jiya, balle a ce sati, balle a ce wata, balle a ce shekara, to mutum ba zai tuna ba. In to haka ne, sai mu yawaita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mu yawaita istighfari, mu yi ta istighfari, muna kai kukan mu gaban Allah, muna roƙon Allah, muna kuma gyarawa abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu, mu daina shi. Mutum ba zai taɓa son Allah ba sai ya so ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin shi ne ya kawo mana wannan addini. In ko ya kawo mana wannan addini, to menene tanade tanaden? Cikin tanade tanaden, mutum ya sani cewa ya samu abin da yake tunanin cewa zai yi sadaka da shi ko zai yi kyauta da shi, zai yi zumunta, zai duba marasa lafiya cikin waɗanda suke makota, zai gyara zamantakewa tsakanin ƙawa ne ko tsakanin aboki. Idan an samu matsala, ta yaya za a yi a warware? Ta yaya za a yi a gyara? Menene manufa? Menene za a samu a cikin wannan yanayi? Mu sani cewa cikin shirye-shiryen da mutum zai yi, musamman irin waɗanda za su yi layya, sun sani cewa ba a yanka farce a wayannan kwanaki 10. Sai mutum ya yi ƙoƙari, idan askin kai ne, idan cire gashi a inda ya dace a cire ne, duk a ciccire, a gyaggyara saboda za a yi layya. Duk da dai an yi wa mata rangwamen kitso, amma dai idan za ki layya, idan baki shirya wannan ba, kin san idan kika je, kin je kin yi laifi. To mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi watanni 12 ne a cikin shekara. Wannan watanni 12 akwai guda huɗu waɗanda suke watanni ne na alfarma. Wannan watanni na alfarma su ake kiransu ashhurul hurum.
Wayannan su ne watanni na alfarma, keɓaɓɓun watanni, wayanda wannan watanni ba a san ma ana saba wa Allah subhanahu wata'ala a cikinsa, saboda laifuffukansu daban ne, ladaddakin kuma da ake samu a ciki su ma daban ne, na musamman ne. Idan haka ne kuwa, to abin da ya kamata mu duba shine ya kamata mu san cewa wayannan watanni wanne ne watannin, wa'anne ne watannin. Ya kamata mu sani cewa wayannan watanni su ne Zulqada, Zulhijja, Muharram da kuma Rajab. Wayannan su ne watanni na musamman. Cikin wannan watanni, to gashi Allah ya sa da ikon Allah mun waye gari a cikin Zulhijja. Alazai sun tafi Makka, mu kuma muna cikin gida Najeriya. Cikin wannan gida da muke ciki Najeriya, Allah bai kira mu ba. Me za mu yi mu ma don raya wa'annan kwanaki 10? Wa'annan kwanaki 10 a dukkan ranannaki, a dukkan yini wanda suke cikin shekara na kwana 360 ko da 60 da wani abu. Wayannan kwanaki, wayannan guda 10 babu ya su kwata-kwata. Su ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa da su, yana cewa wal fajr wal yalin ashar. Wa'annan kwanaki 10 su ne da wayannan rana guda 10. Yaranakin nan guda 10, me kika tanada yar uwa, dan uwa, me ka tanada? Mu da muke kuke kallon mu, me muka tanada? Cikin abubuwan da za a yi, mutum dole ya abin da zai taimake shi wajen ayyuka na alkhairi, wajen neman ɗaukaka. Ɗaukaka nan nake faɗa, yadda mutum zai gyara kabarinsa, yadda za a ɗauki ransa zai gyara kabarinsa, makwancinsa, duka wannan ake gyarawa. Mutum zai waye gari, kamar yadda nake ce, ana shiri, za ki je biki ko za ki je wani event, kina shiri. To kabari ita ma shiri ake mata. Kabari ƙasa ne wanda ake tona ta kawai. Idan an tona ta, duk abin da kika gani ko na gani ko muka gani, abin da muka kai cikin kabarin nan ne da hannunmu, babu wanda ya kai mana shi. Mu muka kai cikin kabarin nan da hannunmu muka kai. Idan kwa mu ne muka kai, to gado in kin kai, kin san kin kai gado. Misali, idan mutum ya DBC na gida, ya gyara gida, ya yi gini a cikin gida, idan ya zo, ai ba empty zai shiga gidan ba. Gidan nan idan daidai ƙarfi ƙarfi, daidai ƙarfi ƙarfi, wani zai sa tabarma, wani zai sa carpet, wani gado ne na kara, wani gado ne na katako, wani Italian bed, wani royal bed, kowa haka da inda nashi yake. To ke da ni, wani irin tanadi muka yi wannan kabarin? In tanadi ne, na farko na fara tun lokacin da kika yi sharan fage. Idan ana bin ki bashi, misali na kuɗi ne ko na wani ibada, ki ƙoƙari ki clearing, ki clearing. Kuma mu sani cewa harshen nan yana da kyau mu riƙa gyara harshen mu a faɗan abin da zai amfanar da mu, a faɗan abin da zai amfanar da al'umma. Wannan idan muka gyara harsunan mu zai amfanar da mu kuma zai taimake mu ƙwarai da gaske. Cikin wannan, wani ayyuka ya kamata mu yi a waɗannan kwanaki 10 da muke ciki yanzu? Na farko, mu riƙa sallah akan lokaci. Sallah akan lokaci, ina nufin sallan farilla. Idan dama kin san ko na san ko mun san cewa ke mai wasa da sallah ne, kamar da faɗa tun a Zulƙida kin share wannan fagen, kin gyara, ana zuwa saboda ɗamara ne da Allah ya baki wannan alfarman ganin wannan lokacin ko ya ba mu, mu gode wa Allah. Da yawa suna nema su ga wannan lokacin, Allah bai ba su ikon su gani ba. Saboda haka Bature ya ce utilize every opportunity. Duk opportunity da muka samu, mu utilize ɗinsa, mu yi amfani da shi, da wannan dama da Allah ta'ala ya ba mu. Now, sallolin farillan nan za a yi, sa'an nan rawatib. Rawatib, idan ke ma kin kasance mace ce ko namiji ne wanda dama ba a rawatib, duk abin da za a yi a duniya za a bar shi. Wasu ma ba a haife su ba, su zo ba. Yanzu misali, wanda ya mutu yau, ni yanzu misali an ce shekaru na wani kaza ya fi 50 misali, yanzu wani ya fi shekara 50 a cikin kabari, wani ya fi shekara 100 a cikin kabari. Ran da na mutu a lokacin wani ya fara, an fara kirgen nawa, wani ko ya daɗe da sabawa a cikin kabari da hidima na kabari, ya riga ya saba da wannan hidiman. Now, idan kika zo a wannan rawatib din, watakila Allah subhanahu wata'ala ya ji tausayin ki, tunda wata ne na ninkin lada, wata ne na alfarma, wata ne wanda ake so a yi aikin alkhairi. Kin yi sallan farilla, kin tsaya kin yi rawatib ɗinki da kyau, ka yi rawatib ɗinka da kyau. Ajiye kasuwan nan tukunna, kwanaki ne 10 masu daraja, masu kima, masu martaba. Kusanci Ubangiji da ka gyara, kai ma, ni ma, mu ma mun samu kaso a cikin wannan kwanaki 10. Ɗaya kenan. Abu na biyu shine sallan dare. Misali, duk da mun san sallan dare, dare muna maganar yini ne, ba dare ake yi ba, amma kar mutum ya yi wasa shi ma da wannan sallan dare, domin sallan dare shi ma yana ƙara kusanci tsakanin bawa da ubangijinsa. Idan mutum ya yi wa'annan, sai mutum ya zo ya duba a ranar na kinnan me zaki. Wasu suna iya yin azumi, wasu ba sa iya azumi saboda larura, wasu kuma yanayi ba zai ba su su yi azumin ba. To ayyukan ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba ne.
A yawan in ba za ki iya azumi ba, in za ki azumi, ki duba cikin azuminki za ki zo kina ta karatun Alkur'ani. Kai ma da ba za ka samu ka yi azumi ba, ke ma da ba za ki samu ki yi azumi ba, mu yawaita karatun Alkur'ani, mu yawaita karatun Alkur'ani. Wannan zai ƙara mana kusanci da Ubangiji, zai ƙara mana lada. Wannan sharan fage ne na kabarinmu, na tsayuwa gaban Ubangiji. Allah subhanahu wataala ya karɓa abubuwan da muke yi daidai, Allah ya ba mu ladan su, wanda muke kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Bayan wannan sai ki zo ki duba kuma makota a cikin dangi da kike da shi ko kake da shi ko muke da shi dangi. Wannan shine yake da wahala. Wani lokacin za a samu a dangi yanzu a irin yanayin da muke ciki, wasu suna neman abin da za su ci, wallahi ba su samu ba. Cikin ɗan abin da kike da shi, mudu 5, mudu 10, ki duba ki gani za ki iya cire 2, mudu 3, mudu 4. Duba a cikin danginki, dangin mijinki, 'yan uwanki wanda Allah bai hore musu ba, suna nema su kai na baka da kyar. Dole kin san akwai wasu masu kama da haka. Ɗeba abincin kai musu, su ma su sa miki albarka. Wannan farin cikin da kika sa musu, a cikin ikon Allah kin samu lada da ke ma baki san wani irin lada ba ne. Wannan kenan. Abin da ya biyo baya shine in an zo buɗe baki, azumin nan da aka yi, in an zo buɗe baki, mutanen da za ki ciyar da su, nema mutanen da za ka ciyar da su, a nemi abinci a ba su, ruwan sanyi a kai masallaci. Sa'annan a dudduba makota, wasu sun samu sun ci, wasu ba su samu sun ci ba, a taimake su da ɗanyen abinci da Allah ya hore. Kar ki zauna ko kar ka zauna ko kar mu zauna muna cewa to ai ni ma bai ishe ni ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mu tsiratar da kawunan mu daga jahannama ko da da ɓarin dabino ne. Wannan zai amfanar da mu, wannan zai taimake mu ƙwarai da gaske. Wannan ɓarin dabino da ake magana ba ana nufin sai na tara, mun tara ko kin tara ba. A'a, ana nufin ne ɗan kaɗan da kika samu ki utilizing ɗin shi. Zuciya shedan ba zai bar mu bayar ba, ba zai bar mu bayar ba. Abin da ya kamata mu gane shine game da wannan zuciya da nake kullun nake magana akan wannan zuciya. Wata rana Lukmanul Hakim ya taɓa zuwa, malaminsa ya taɓa aikansa, ya ce masa ya je ya kashe dabba. Misali wani tarihi yana cewa tinkiya, wani kuma yana cewa akuya. Ya je ya kashe wannan tinkiya ya kawo abin da ya fi mahimmanci a jikin ɗan adam. Da ya je ya yanka sai ya ɗauko zuciya sai ya kawo. Da ya sake ya kawo sai ya sake ce masa malamin ya koma ya je ya sake kashe wani ya kawo abin da ya fi hatsari a jikin ɗan adam. Ya sake koma ya sake kawo zuciya. Ya tambaye shi, na ce ka kawo wanda ya fi mahimmanci, ka kawo zuciya. Na ce ka kawo wanda ya fi hatsari, ka kawo zuciya. Sai ya ce zuciya ai sarki ne a jikin ɗan adam, sauran gangan jiki fadawa ne. Wannan sai an yi da gaske. Duk lokacin da kike so ki sadaka sai kin yi da gaske. Kake so ka yi sadaka sai ka yi da gaske. Kake so ka yi kyauta sai ka yi da gaske. Saboda haka mu daina dubawa cewa wai a'a sai mun tara tukunna, ba wannan ne a gaban mu ba ko da bakin wasa. Ɗaya kenan. Wayannan abin da ya biyo baya kuma a cikin abin da mutum zai yi, zamantakewa tsakanin iyayenmu da kuma mazajenmu. Iyayenmu so tarin yawa za mu samu saboda fushi, saboda wani yanayi, sai a ga uba yana saurin tsine wa 'ya'yansa, sai a ga uba yana tsaurin faɗa da iyaye mata, yana faɗan abubuwa. Mu kame daga irin wannan halayyar. Idan an zo abin da ka san za a yi ya yafewa, a yafe, a ji tsoron Allah a cikin al'amarin. Muna dubawa ana yafiya. Kar mutum ya sake ya kai kanshi inda Allah subhanahu wata'ala bai kai shi ba. Wannan dole ana haɗewa. Sa'an nan mu zamanto masu gaskiya a wannan yanayi. Gaskiyar da nake nufi, za a shiga yanayi ne na hidiman sallah misali, kwanaki 10 ne, akwai wanda Allah ya hore musu, akwai wanda Allah bai hore musu ba. Mu zamanto masu gaskiya kamar yadda na faɗa, Allah bai hore ba, kira matarka, kira matanka, kira iyayenmu, a zauna da su. Yanayi ne magana mai daɗi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam daga bakin da baya ƙarya, ya ce sadaka ce. In muka zauna aka fahimci juna game da wannan yanayi, to tabbas za a fahimci juna, kuma mata za su ji daɗi, iyayenmu mata su ma za su ji daɗi. Sa'annan za a wanye lafiya, a samu abin da ake nema tsakani. Abin da ya biyo baya shine muna maganan sadaka. Sadaka idan mutum zai yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa sadakan da aka yi shi a ɓoye ya fi wanda aka yi shi a bayyane. Duk da dai wani lokacin a bayyanan yana iya kamawa domin a koya ma wasu su ma aikin alkhairi. To idan ya kasance haka, mutum dai abin da ake nufi ya karkada zuciyarsa, ya zamanto yana yi don Allah ne. Sadakan boyan, sadakan filin, duka a yi don Allah. Sa'annan abin da ya biyo baya, ya kamata mu sani cewa cikin wannan yanayin ziyara, ziyaran na ina? Asibitoci, gidajen 'yan uwa, gidajen ƙawaye, abokanai, makota. Wannan ziyaran Mutum ya je da niyya. Idan kika je yanzu asibiti, misali mun je ziyara asibiti, kin je kin duba, akwai wanda wallahi suna nan asibitin sun fito ƙauye, wasu a cikin garin ne ma ba su da kuɗin da za su biya asibiti. Dan asusun ki da kika yi, dan asusun da na yi, dan asusun da muka yi, wallahi neman aljanna ba da wasa ake yin sa ba. Kar mu zauna mu ƙare a kayan sallah, kar mu zauna mu ƙare a naman sallah, kar mu zauna mu ƙare a abincin sallah. Wannan wata dama ne wanda muka samu. Shi yasa na ce sai an yaƙi zuciyan, an raba wannan kaso mai lafiya kafin da ikon Allah sai a samu abin da ake buƙata. Idan aka je wanda ba su da lafiyan nan, ko da ba yawa, dan abin da kika yi niyya kike da shi ba su, wani zai siya paracetamol, wani zai siya plaster, wani ma za a samu an je an samu ne mace ne za ta aihu, ana neman abubuwa ba a samu ba, bayar. Wani lokacin ana neman kuɗi ne za a siya jini, rai ga hannun Allah, bayar. Ko da sun tafi sun riga mu gidan gaskiya, at least ke ma kin san kin taimaka, zuciyanki a kwance. Mu je mu duba irin cututtuka masu wuyan sha'ani, cututtuka kamar me? Cututtuka irin su siga, wanda kullum kullum ana dawama ne akan magani. Cututtuka irin na hawan jini, masu kansa suna nan, wasu za a same su na nono ne, wasu za a same su na abubuwa daban-daban ne, ana ta fama. In aka je a taimaka musu ita hanyar da zai amfana. Ba wannan ba, kana zuwa ka je ka ga mutum yana nan zai shiga mota ma ko zai hau napep, wani lokacin kuna tare sai kiga ana janin jaka akan wannan kuɗin napep din, ana kai komo akan wani kuɗin napep, babu kuɗin napep kaza kaza. Ɗauka ki bayar, ɗauka ka bayar, mu bayar, mu taimaka wa 'yan uwa. At least a gane cewa mun shiga wasu kwanaki na ibada wanda tabbas muna yin abin da ya amfanar da mu. Cikin sadakan da za mu yi a cikin wannan wata mai tarin albarka shine menene? Mu nemo kaya, kayan da za mu zauna mu bayar. Cikin kayan ki tsaffi, wata za a samu wallahi wardrobe ɗinta ya fi biyu, zannuwanta sun fi 200, sun fi 300. Me zaki da shi, baiwar Allah? Mu tuna kabarin nan da na ce mu gyara a cikin wayannan kwanaki 10 da nake magana. Ki sani cewa likkafaninki kawai a matsayinki na musulma, a matsayina na musulma, wannan shine sutura mai daraja, mai kima, mai martaba da za a kai ki kabari da shi. Wannan sutura da za a kai ki kabari da shi, ki sani aikin da kika yi, gyaran da kika yi, wannan shine, inji masu faɗa sun ce capacity kabari. Wannan shine capacity ki na kabari da zai taimake ki a rayuwa. Idan ba haka ba, ki rubuta, ki sani akwai matsala. Now idan kika je kika duba, daura zuciyanki. Ina ƙara magana akan zuciyan nan, daura zuciyan, duba cikin kayan, kar a ɗauko jagwalgwalo. Ƴaƴanki koya musu wannan sadaka su ma a kwanaki 10 nan, koya musu. Idan aka zo a bimbincika, a bimbincika menene za a yi kayan, kwakwaso wanne za a ba su, wanne ne ba za a ba su ba. Duba wanda shi ma in ya ɗauka ya sa, ba su da kayan sallah, suna ganin nakin nan, haba, za ki ganta kamar matan gwamna, za a gan shi kamar shugaban ƙasa, ya sa yana murna. Ɗan takalman nan a ɗan nema a dudduba a gani. Idan kina da yara misali suna da ƙawaye ko suna da abokanai, abin da ya kamata a yi, a je kayan sallan su a ɗan ɗiba a ciki wanda za a bayar a ba su, a koya wa yara mahimmancin wannan watan ƙwarai da gaske. Mu duba mu gani wayanda aka sake su misali, idan da daman mayar da su, a duba a wannan kwanaki 10, kai aikin alkhairi malam, dawo da su. Abinda za a gaya mata, sai Allah subhanahu wataala ya buɗa maka ta yadda baka zato. Matsalan da aka samu na kasuwa, a dawo a gyara. Biye-biyen bokaye da ake yi da 'yan tsubbu, mutum ya tuba, ya gane cewa lokaci ne na tuba, lokaci ne na tsoron Allah. Mutum ya san wannan, ya gyara, ya dawo, ya samu nutsuwa. Wallahi idan muka samu nutsuwa, za mu yi abin da ba mu zata ba. Alhazai na Maka, muna kai kukanmu zuwa gare su, kada su manta da Najeriya da halin da muke ciki na kidnapping, bandits da Boko Haram, halayyan 'ya'yanmu da suka lalace, rashin abin yi, abubuwa da dama, rashin zaman lafiya a ƙasashen duniya na musulunci, rashin zaman lafiya a gidan daji, yadda al'amura suka kwaɓe suka caɓe, wannan cin haram da aka mai da shi ya zama ado, ya zama kwalliya. A ja kunnensu, su ma su yi addu'a. Duk malamanmu da suke kusa da su, a riƙa tunatar da su yanayi. Wasu sun je Makan nan ba su ma da ilimin aikin hajjin, a tunatar da su, ana koya musu yau da kyau, ana kuma tunatar da su addu'o'in nan. Mu da muke gida, mu ma kar mu manta. Ki sani cewa mu roƙa wa Allah matattu wanda suka riga mu gidan gaskiya, iyayenmu, kakanninmu, ƴan uwa da abokan arziki, mu roƙan musu Allah. Allah subhanahu wataala cikin ikon zama kudarsa ya ji kansu da rahama. Abin da muke nema mu kuma na alkhairi Allah ya ba mu, na sharri Allah ya kawar mana. Abubuwan da muka yi, mu nema kusanci da Ubangiji, mu nema zaman lafiya a Najeriya. Ƴaƴanmu mu daina bibiyan su da mummunan baki. Wa'anda ba su san Allah ba, mu roki Allah subhanahu wataala ya sa su san Allah. Mu kuma da muka san Allah, mu ƙara neman kusanci da Ubangiji, mu ƙara neman kusanci da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu nema ilimin addini, mu zauna mu yi kusanci da Ubangiji ta hanyoyi daban-daban daban-daban da zai taimake mu. Now bayan nan ana tafe ana tafe, za a zo uwa uwa uba ranar Arfa.
Za a zo ranar Arfa cikin wannan kwanaki 9 ko kwanaki 10 ake samu. 9 ga watan Zulhijja shi ake yi ranar Arfa. Ranar Arfa rana ne wanda Allah Subhanahu wata'ala yake alfahari da wannan rana, da bayinsa za su fito kwai da kwarkwata suna roƙon Allah Subhanahu wata'ala abubuwan da mutum ya yi, Allah Subhanahu wata'ala ya bamu aljanna, ya yafe mana kurakuranmu, ya ciyar da mu halal, ya shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Masu neman zuri'a, Allah ya ba su, wanda nasu suka lalace, Allah ya shiryar da su. Masifu, bala'i, Allah ya kawar mana. Rana ne na gangami da mu da muke Najeriya da su da suke can. Baki samu kin yi wayannan azumin, baka samu kayi ba, to a wannan rana na Arfa rana ne wanda ke zaki azumi, ni zan iya, mu za mu iya da ikon Allah, in ba larura namu ba irin namu na mata. Now idan kika samu, muka samu muka yi azumi a wannan ranan, ina jan kunnen masu aiki, 'yan kasuwa, rana ne wanda kuma ake shirin sallah. To abin da za a yi shine, in Allah ya hore, don yanayi ne daban-daban, da safe a yi cefane da wuri, bayan azahar a dawo gida, magidanci, mata, yara a tara su. Dama an riga an yi wannan planning din tun daga farkon Zulhijjan nan, an yi wannan planning din, ana jiran wannan ranan. Ana zuwa wannan ranan sai a taru, a sa yara a yi addu'o'i. Mai gida zai iya tsara addu'o'in da yake so a yi, uwar gida za ta iya tsara addu'o'in da take so ta yi, a yi ta addu'a, ana gaya wa Allah masifu da masa. 'Ya'yanmu na jibge, babu mazajen aure, suna zaune, wasu sun yi auren sun fita, 'ya'yanmu sun zama masu shaye-shaye, 'ya'yanmu sun zama 'yan sara suka, 'ya'yanmu sun zama 'yan kidnapping, bandit. Wani za a samu magidanci ne, an zo an samu wani saboda yaudara da ƙarya an kore shi aiki. Wani za a samu saboda ya je ya yi cuta, ya ci haramun, ya ɗebo kuɗin mutane da ba hakkinsa ba. A maimakon tsine-tsinen nan, mu zauna a wannan rana mu gaya Ubangijinmu da ya isa. Muna da shugaban ƙasa, muna da gwamnoni, muna da 'yan majalisu, muna da sanatoci, muna da malamai, muna da 'yan gari, muna da waɗanda ba 'yan gari ba. Me ya kamata mu yi a wannan lokacin? Mu zauna mu gaya wa Allah Subhanahu wataala, mu ci gaba da addu'a, muna gaya wa Allah Subhanahu wataala al'amarin da muke ciki, Allah Subhanahu wataala ya yafe mana. Wanda suke cikin wannan halayya, a yi gangami, maƙotanmu, 'yan uwanmu da suke gida, wasu za a samu 'yan uwansu ma ba musulmai bane, ba sa sallah, a roƙan musu shirya a wurin Rabbul Izzati. Shirya na Allah ne, ba naku bane, ba nawa bane, ba namu bane. Ubangijin da ya isa a bisa dukkan komai da kowa, Ahadis Samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, shine Ubangiji mai shirya da bayinsa. In dai ko haka ne, sai mu duba mu gani, mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a. Kayan da za a tafi idi da shi a samu, in ma sabbi ne Allah ya hore, an ɗinka su, an gyara su, an ajiye. Idan kuma aka zo aka samu ba sabbi ba ne, in tsoffi ne ma, in aka a goge su, a gyara su, maza su feffeshe turare. A wannan lokacin dan abin da ya rage, mata an ɗan yi kitso, kitso mai mutunci. A wannan lokacin kin yi lalle, kin gyara jikinki, in za a goge jiki ne, a gyara kafa. A wannan zan yi ɗaukaci ɗaya ko biyu. Mata mun sani za ki so ki gyara jikinki a matsayinki na 'ya mace. Bayan kitso, wasu za su yi kitso, jikinki za ki gyara da su lalle, ki samu lalle don ki gyara jikinki a matsayinki na mace, ba wai ki feffesa turare ba, a yi kitso na rashin mutunci, a yi kitso na rashin kima, ki kama hanya ki ce za ki tafi da shi. A'a, kwalliyan da za a yi zuwa idin nan a tabbatar kwalliya ne na mutunci, na kima. Ana kabarbarin nan, subhanallah, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ana kabarbari, ana kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ana kabarbari, ana kabarbari, ana kabarbari. Za a je masallacin idi, a hanya daban, a dawo daban. Mu kula. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, kuna tare da Sunna TV, Leka Gidan Kowa, a filinmu na mu gudu tare mu tsira tare. Ba za mu gajiya ba, muna tare. Kar ki manta, kar mu manta, wannan wata ne mai tarin albarka, wata ne mai falala, wata ne wanda ake neman tsira a ciki duniya da lahira. Mu yi ƙoƙari mu yafe wa juna, mu yi ƙoƙari fushin nan mu ajiye shi a gefe, mu yi ƙoƙari mu yi ibadan da za mu samu, mu yi ƙoƙari mu yi wa 'yan uwanmu wanda muka sani da wanda bamu sani ba, maƙotanmu da dukkanin al'umma. Kamar yadda na faɗa, mu yi addu'a, mu roƙe Allah Subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin al'amuranmu. Allah Ubangiji ya mana albarka, Allah ya sassaka mana, Allah ya rafe mana kurakuranmu wanda muka sani da wanda bamu sani ba da wanda shaitan ya bijiro da shi. Ubangiji rahama, Ubangiji kowa ya sa zukatanmu ya zama mai tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kar mu zamanto masu zafi akan abubuwan da ba shine ba, kar mu zamanto muna tsoma baki akan abubuwan da mu sani ba, kar mu zamanto muna kai komo akan hidima. Mu zamanto masu taya junanmu da addu'a, mu zamanto masu riƙe harsunan mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Kuffa alaika hadha, Kufu alaika hadha, kufu alaika hadha. Wannan zai taimaka mana. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, da wannan da ke cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah Ubangiji ya yafe mana kurakuranmu. Allah subhanahu wataala ya sa mu yi sallah lafiya. Alkhairan da wannan yake wannan wata, Allah ya tabbatar mana da shi. Sharrin da yake ciki, Allah ya kawar mana da shi. Da wannan nake cewa fasbanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.